بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu ɗalibai, barka mu saduwa wannan darasi na huɗu a wannan tsangaya ta mu ta Africa TV 3, tsangaya wadda take kawo bayani akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi darussa guda uku a baya, wannan kuma shine darasinmu na huɗu insha Allah ta'ala. Za mu tashi akan risalatun nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ma'ana turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi a matsayin annabi jagora wanda ya karantar da al'umma, kuma ya zama a cikin wannan karantarwar dukkanin abin da ake so isar na saƙo a cikin wannan karantarwar ya isar da shi, babu abin da ya rage masa har ya koma zuwa ga mahallicinsa. A wannan gabar za mu karanta abubuwa kamar haka. Na farko, taqsimu risalatun nabi sallallahu alaihi wasallam ila ahdi makki wa madani. Za mu raba wannan gaba ɗin gida biyu. Na farko za mu magana kan abin da shafi al'ahadil makki, sannan kuma da mu yi magana kan al'ahadil madani insha Allahu ta'ala. Na biyu akwai bi'satun nabi sallallahu alaihi wasallam, turo annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a matsayin annabi da Allah subhanahu wa ta'ala yayi. Sannan kuma marahilu da'awati sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta uku, marhalolin da'awa da turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi, da ya dinga yi wajen da'awarsa sirran wa jahran, fardan wa jam'an, duka wannan za mu yi magana kansu insha Allah ta'ala. Sannan kuma ibtila'at allati marra biha annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu min as-sahaba radiyallahu anhum, jaraboyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dinga samu, abubuwa da aka dinga mai na cutarwa da wahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dinga samu a wajen da'awarsa har ya kai ga zuwa ga wannan nasara da aka samu gagarima. Sannan na ƙarshe a wannan fakara ɗin, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To kafin wannan mun ce za mu raba abin gida biyu. Na farko al'ahadil makki da kuma al'ahadil madani. To za mu yi magana kan al'ahadil makki yanzu insha Allah ta'ala, shine gabar da za mu tattauna a nan. To gargashin wannan gabar kuma akwai abubuwa guda 10. Akwai abubuwa guda 10. In Allah ya ba mu iko mun kare su gaba ɗaya wannan halka ɗin, falla alhamd. In ba su kare ba gaba ɗaya, dole zai zama halka biyu za mu yi ma wannan, sai zama da ta biyar da ta huɗu da ta biyar dukkaninsu gaba ɗaya akan al'ahadil makki ne, saboda darasin da suke cikinsa guda 10 ne. La'alla za su iya yawa, la'alla kuma za mu iya kammala su a cikin wannan jalsa ɗin gaba ɗaya. To ku biyo ni domin ku ji kanin alƙalumar wannan ahadil makki ɗin, anawil ɗin su kenan. Na farko akwai ba'ithatuhu sallallahu alaihi wasallam, turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi a matsayin annabi. Na biyu, Jibril wal wahayi, alaƙar mala'ika Jibrilu da wahayi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uku, tashri'u sala, shar'anta mana sallah da aka yi. Na huɗu, hijratul muslimin al-ula wa thaniya ila al-habasha, hijira da musulmai suka yi daga Makka zuwa Habasha. Sannan na biyar, mithaqu zulm wa sha'b ibn Abi Talib. Sannan na shida, amul huzn al'ashir min al-bi'tha, abu shekarar da aka kyata da shekarar baƙin ciki, ita ce shekara ta 10 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta. Sannan darasi na bakwai shine al-Isra wal Mi'raj, Isra'i da Mi'raji da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan darasi na takwas, bi'satul Aqaba, bai'atul Aqaba al'ula wa thaniya, akwai bai'atul Aqaba ta farko da ta biyu da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan darasi na tara shine Darun Nadwa wal ittifaq ala qatl nabi sallallahu alaihi wasallam. Taro ne gidan Darun Nadwa da aka yi, wani gangami ne da suka yi su kafirai dan zo su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ashara tilka asharatan kamila. Darasi na 10 a cikin wannan din shine hijratun nabi Sallallahu alaihi wasallam, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To kamar yadda muka faɗa a cikin wannan faƙara ɗin, muna da darussa guda 10 wanda in Allah ya samu iya gama su a cikin al'ahadil makki, falla alhamd. In ba su yi ba, dole sai ya kai mu zuwa ga halka ta biyar, saboda yawan su da kuma tambayoyin da za su fito, domin ɗalibai su iya fahimta darussan kuma ku iya ba da amsa cikakkiyarta. To al'ahadul makki, kamar da muka faɗa cewa shine fakara ta farko a cikinsa, kuma muke da wannan abubuwa guda 10 ɗin wanda muka lissafa su. To shine sai muka tafi akan cewa tanqasimu hayatin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da an sharrafahu Allah ta'ala bin nubuwa war risalatu ila ahdaini huma al-ahd al-makki 13 sana, ثم العهد المدني وهو 10 سنوات كاملة. Allah ta'ala ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi shekaru 23 yana annabtaka da manzanci da ya ci gaba da isarwa. To wannan rayuwar tasa ta kasu gida biyu: akwai zamansa a Makka, sannan kuma akwai zamansa a Madina. A Makka ya shekara 13, a Madina kuma ya shekara 10 daidai. Summa yashtamilu kullu min al-ahdaini ala iddati marahil, likulli marhalatin minha khasa'is tamtazu biha an ghairiha. Kowanne daga cikin wannan makaranta guda biyu, makarantar Makka da kuma makarantar Madina, ta da marahil a ƙarƙashinta waɗanda suke ɗauke da abubuwa da yawa. Wa qabla al-hadith an al-ahd al-makki wa bidayat al-bi'tha, fa tilka ba'd madahir min man hafiza Allah ta'ala min hifz Allah azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wasallam qabla bi'satihi. Kafin mu shiga ma cikin wannan al-ahd al-makki din, mu shiga magana ma bi'tha ɗin, to akwai abubuwa guda na wasu abubuwa da ya kamata mu kula da su wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar. Na farko, hifzihi saghiran bidayatin min istifaihi min awsat an-nasbi wa ashrafihi, wa wuladatuhu min an-nikah sahih wa laysa min safahin batil. Na farko, kiyayewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun ya ɗan ƙarami, da zaɓarsa da Allah ta'ala yi ya fito a cikin tsatso mai kyau. Darussanmu na baya da makaranta, yana jin darasin mu na biyu, nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mun faɗi Allah ta'ala zaɓe shi, ya bashi nasaba mai kyau. Sannan auren iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi aure ne mai kyau, ba aure ba ne irin na jahiliya, aure ne na kazanta ko kuma na wani abu wanda ba shi da kyau. A'a, zaɓaɓɓen aure Allah ta'ala zaɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa aka yi tabbatar da iyayensa, kuma aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Na biyu, kafalatu jaddihi Abdul Muttalib wa huwa sayyid Quraish lahu tiflan ila an balagha thamina min umrihi wa tawaffa jaddu. Mun faɗa a baya ma cewa Allah ta'ala ya kaddata bayan rasuwar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ya cikin cikin mahaifiyarsa, sannan mahaifiyar ta rasu yana shekara 6, kakansa ya zo ya rasu, wanda kafin rasuwar kakan shi ya ci gaba da kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kai shekara 8 a rayuwarsa. Sannan Allah ta'ala ya karɓi rayuwar kakansa, ya koma ƙarƙashin kulawar a baffansa Abu Talib, wanda kuma lokacin shi ne jagora a wajen Ƙuraishawa shi ma, har lokacin da manzo Allah sallallahu ya zama cikakken annabi. Kiyayewa da kulawa ta uku, hifzuhu shabban kama taqaddama ma an yaqa fi ma yaqa fihi shabab min al-fuhsh wan nakha wal khanna. وقد اشتهر صلى الله عليه وسلم بين قومه وهو شاب بالصدق والأمانة. Rayuwar samartaka rayuwa ce da aka santa da barna da abubuwa na asha, irin shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, zinace-zinace da sauran wasu miyagun ɗabi'u. To ba a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin abubuwan ba, babu. Allah ya tsare mai samartakarsa, ya tsare mai mutuncinsa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ya girma, an turo shi a matsayin annabi, bai taɓa yin wani abu na asha da za a zo a gani a ce tir da abin da ka aikata ba. Na huɗu, hifzu qalbihi Tehran, falam ya'bud ilahan ghayra Allah azza wa jalla wa lam yasjud li sanaman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bauta ma wani kuma bayan Allah ba, bai taɓa yin sujada kuma ga wani gunki ba. Wa lam yatamassah bi wasan, bai taɓa ma shafa gunki ba. Bal ma lokacin da ya zo tunkuɗe wannan gumakan a cikin Ka'aba, sanda ya sa yana ture su, yana wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, da kwagirinsa na sallallahu yake ta ture su, haka ya dinga ture wannan gumaka din.
Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa taɓa gunki ma da hannunsa ba. Wala yahlif bi ghairillah, bai taɓa rantsuwa da wani Allah ba. Hadha ma'a ba'dihi shadid, ma bughdihi ash-shadid li alihati qaumihi, duk da tsananin kyama da manzo Allah sallallahu alaihi ke nunawa ga wannan gumakan da mutanen suke bautawa na Lata da Uzza wa ghairihima da makamantansu. Kiyayewa ta biyar, i'adatuhu i'dadan, i'daduhu i'dadan ma'suman. Na biyar, i'daduhu i'dadan ma'suman min nazghi shaitan wa nafkhihi. Allah ta'ala ya kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam daga fusga irin ta shaitan da kuma kawo cikas ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samun wannan ba daga shaitan ba. Wa hifz batinihi sahihan, wa qad tajalla hadha fi hadithati shaqq sadr. Allah ya tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye shi, ya sanya mai kuma kirjinsa ya lautacce, babu rabon shaitan a cikinsa. Mun yi bayanin wannan a gabar da muka gabatar a can darasin baya, a bayani akan tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi. Wannan abubuwa guda biyar ya kamata mu san su, mu kula da su akan abin da shafi kiyayewar Allah subhanahu wataala ga annabinsa, annabin tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To gaɓoɓin da muka ci za mu yi magana akan su shine bi'satihi sallallahu alaihi wasallam fi ghar Hira, aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi da Allah ta'ala yayi tun yana cikin kogon Hira. Allah ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi tun yana kogon Hira. Shine malaci lamma qaraba annabi sallallahu alaihi wasallam 40 hubbiba ilaihi al-khala khala'u. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai shekara 40, an ƙawata mai ya kaurace ma jama'arsa, ya koma shi kadai a cikin kogo. Fakana ya akhudhu sawiq wal ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin da ya kusan shekara 40 sai ya dinga ɗiban ruwa da gari yana tafiya da su. Wa yadhhabu ila ghar Hira, yana zuwa ghar Hira, kogon Hira, ala mab'adatin nahwi min milaini min Makka. Tsakanin ghar Hira da Makka kilomita 2 ne, mil abin nan kusan kilomita 6 kenan, afwan, mil 2 kenan. Fa yaqimu fi shahran, shahr Ramadan. A can manzon Allah sallallahu alaihi yake zuwa ya karar da watan Ramadan gaba ɗaya. Wa yaqdi waqtahu fil ibadati wat tafkir fi ma hawlahu min mushahadati al-kawn, mushahadati al-kawn wa fi ma wara'aha. Nabi sallallahu alaihi ya ta tunani na lokacin ba turo shi annabci ba, babu wasu abubuwa na ibada da zai wanda yake wahayi ne, amma yana kallon halittun Allah, yana tunani a kansu, sa'annan kuma yana ta tafiyar da al'amarinsa gaba ɗaya a wajen ibada irin wadda suka gada a wajajen a waɗanda suka gabace su. Annabi sallallahu alaihi bai taɓa shirka ba, amma dai akwai ibada ta natsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mutum. Ka dinga tunani, at-tafakkur fi makhluqat samawati wal ard, wannan ibada ne, ibada ne. Afala ta'qilun, ba za ku dinga tunani ba? To sai malai ce huwa ghairu mutma'in lima alaihi qauma. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai natsu da abin da mutane suke ba na bautar gumaka ba, bai natsu da wancan ba. Da haka yake samun wannan kaikayi a cikin zuciyarsa min aqaid, daga aqida da suke tafiya kanta. Walakin laysa bayna yadayhi tariqun wadih wala manhajun muhaddad wala tariqun qasid yatma'inna ilayhi wa yarda. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi lokacin baya da wani wahayi da zai iya cewa ga wani abu da zai riko da shi domin ya je ci gaba da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi, ko wani manhaji mai kakkir zai ce zai tafi a kansa, babu. A nan ne Allah ta'ala ce mishi wajadaka dallan fahada. An same ka kan wata shari'a wadda ba ta shari'a ta addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Daga baya Allah ta'ala ɗora ka akan wannan shari'a din, sai zama an mai wahayi, yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga abin da Allah ta'ala mai wahayi a kansa. Wa kana ikhtiyaruhu sallallahu alaihi wasallam li hadhihi al'uzla tarafan min tadbir Allah ta'ala lahu. Allah ta'ala ya zaba mai wannan keɓancewa da yake yi din, duka shiri ne Allah ke mai don ya hayya shi ya zama annabi nan gaba. Lima yanzuruhu min al-amr al-azim, saboda abin da yake jira na al'amari mai girma. Fa yasta'idda li hamli al-amanati al-kubra. Annabi sallallahu alaihi yana keɓancewa ne saboda jiran wannan amana mai nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala zai daura masa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa kana zalika qabla taklifihi bi risalati bi salat sanawat. Wannan ya faru ne tun yana ɗan shekara 37 aka dinga bashi wannan damar yana zuwa ghar Hira kafin a turo shi da annabta da shekara 3. Manzo Allah sallallahu yake wannan baya, yake wannan keɓancewa din. To gashi yanzu Annabi sallallahu ya kai shekara 40, Ya cika shekarun da za a tura shi da annabtaka. Jibrilun wa wahayi. Gaban mu ta biyu, Jibril da kuma wahayi da yake zuwa da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ce lamma balagha sallallahu alaihi wasallam 40 aman ibta'athahu Allah tabaraka wa ta'ala lil alamin bashiran wa nadhira. Yayin da ya kai shekara 40, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da manzanci zuwa ga mutane baki ɗaya dan ya zama mai bushara da kuma mai gargaɗi. Wa atahu Jibril alayhi salatu wasalam bil wahyi min rabbil alamin bi ghar Hira. Jibril ya zo ya same shi da annabtaka da kuma manzanci a kogon Hira. Faqala, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi iqra, yi karatu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma ana bi qari, ni ba mai karatu ne, ban iya karatu ba. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa fa akhadhani fa ghattani hatta balagha min al-jahda. Mala'ika ya kama manzo Allah sallallahu alaihi ya matse shi, yace iqra, yace yi karatu, yace ma ana bi qari. Da ya matsa manzo Allah sallallahu alaihi sai ya sake shi. Summa arsalani, ya sake ni. Fa qala iqra, yace yi karatu. Fa qultu ma ana bi qari, nace ni ban iya karatu ba. Fa qala li fi thalitha, ya ƙara kama manzo Allah sallallahu ya matse shi, ya ƙara kama shi ya matse shi. Sai ana uku da ya ga manzo Allah sallallahu ya wahala, sai ya ce masa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyi guda biyar Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Shine farkon wahayi da aka fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Madalla da samuwar mu cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku yan uwa na ɗalibai. Madalla da wannan samuwar da muka yi dan ta nuna mana wannan tagomashi da kuma gamdakatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma annabinsa, annabin tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta uku, ta'akhir Jibril bil wahyi, ko kuma tana ƙarƙashin gaban mu ta biyu, shine dai jinkirin wahayi da ya zo daga mala'ika Jibril, tana ƙarƙashin Jibrilun wa wahayi. Wa yadhkuru fi dhalika qissatu siqat fi Sahih Bukhari. Akwai kissa da hadisi ingantacce da zuwa cikin Sahih Bukhari wanda shine za a karanta, amma kissa ta zo ne mu'allaka a cikin Sahih Bukhari, ba mausula ba. Ɗalibin ilimi za su gane abin da nake nufi cewa mausul ba mausul ta zo ba, mu'allaka ta zo a cikin Sahih Bukhari. Annahu lamma ta'akhkhara nuzul al-wahyi Jibril bil wahyi fi awwal bi'tha baqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fatrat al-wahyi fatratan. حزن النبي صلى الله عليه وسلم فيما بلغنا حزنا غدا منه مرارا يتردى من رؤوس الشواهي الجبال، فكلما أوفي بذرة جبل لقي لكي يلقى نفسه ثم منه، ثم تبدى له جبريل فقال يا محمد إنك رسول الله حقا، فيسكن لذلك جأشه وتقر نفسه فيرجع، فإذا طالت عليه فترة الوحي غدا لمثل هذا، فإذا أوفى بذروة الجبل تبدى له جبريل فقال له مثل ذلك. حديث yana magana kan Nabi sallallahu alaihi lokacin da wahayi ya ɗauke masa, ya dinga hawa tsololo dutse yana damuwa, sai ƙoƙarin ya jeho kansa daga sama, kamar da ayar Qur'ani ta bayyana ma haka din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi ƙoƙarin haka, sai Jibril ya same shi ce kai fa annabin Allah ne, kai manzon Allah ne, kai haƙuri, don wahayi bai zo ba, ba shi kenan cewa Allah ta'ala ya ƙyale ka ba. Daga baya da aka sake saukar da wahayin, sai Allah ta'ala sauka mashi ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ubangiji ba ƙyale kai ba, ba ƙyale ba wai an daina maka wahayi bane, a an samu fatara ne, Jibril bai zo da wahayi ba zuwa ga annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan na nuna maka kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da samun sako daga ubangijinsa wajen isar da wannan sako zuwa ga al'umma gaba ɗayanta. To Jibril yanzu bil wahayi maratan thaniya, gashi yanzu kuma Jibril ya dawo yana zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yana cewa wa kana dhalika ay hadha al-inqita' liyadhhaba ma kana alaihi sallallahu alaihi wasallam wajadahu min al-wara. Allah ya dakatar da wahayi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake samun nutsuwar wannan tsoron da yake cikin Zuciyarsa ya tafi tukun ya ƙyale shi. Wal yahsul lahu tashawwuf ila al-aud, dan ya zama ya sake ɗaukar lokaci yana kwaɗayin Allah ta'ala ya damai da wannan wahayin. Yanzu kamar kai ne kake da kuɗi ko ke kina da kuɗi, ba damuwa za ku yi sosai ba dan kana cikin kuɗin, baka ganin kimar ma kuɗin. Amma idan kuɗin suka tafi, da kanka za ka dinga kwaɗayin cewa ina ma da kuɗin za su dawo. Da kanki za ki dinga kwaɗayi cewa ki dawo da wannan martabar taki. Gaba ta gaba shine Jibril yanzu bil wahyi maratan thaniya. Jibril ya zo ya dawo da wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karo na biyu. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yana cewa wa kana zalika ay hadha al inqita, wannan fatara da aka samu ta yankewar wahayi daga malaika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liyadhhab ma kana alaihi salatu wasalam wajadahu min al-raw'i. Ana so wannan tsoron da wannan karkarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da damuwar da ya shiga ta tafi tukunna. Wal yahsul lahu tashawwufu ila al-auda. Ana kuma son yanzu manzo Allah sallallahu alaihi ya ji kwaɗayin yana son wahayin ya dawo masa, saboda mai dawo da karsashinsa na wannan wahayin. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sake jinkirta saukar wahayin, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da wahayin nasa. Falamma hasal lahu zalika wa akhadha yataraqabu maji' al-wahyi akramahu Allah bil wahyi marratan thaniya. Yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kwaɗayi yana fatar Allah ta'ala ya dawo mai da wahayi yanzu, sai Allah ya dawo mai da wahayin marra ta biyu, sai zama an tabbatar mai da wannan wahayi da yake jiran zuwansa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu da kansa yana cewa jawartu bi Hira shahran. Yace na je na yi zaman mujawara, ma'ana keɓancewa a cikin kogon Hira tsawon wata ɗaya. Falamma qadaitu jiwari habittu. Yace yayin da na gama wannan zaman nawa na sauko, falamma ya ce sai falamma staiqantu, falamma stanbattu, falamma istanbattu wadi fanuditu. Yace yayin da nake ƙoƙarin saukowa daga wannan dutsen, sai aka kira ni. Fa nazartu an yamini falam ara shay'an. Na yaka na duba dama na ban ga kowa ba. Wa nazartu an shimali falam ara shay'an. Na duba haguna ban ga kowa ba. Wa nazartu amami falam ara shay'an. Na kalli gabana ban ga kowa ba. Wa nazartu khalfi, manzala sai ce na duba bayana, falam ara shay'an, ban ga komai ba. Farafa'tu ra'si, ya ce sai daga kaina zuwa sama. Fara'aitu shay'an, sai na ga wani abu. Fa idhal maliku, sai gashi ko mala'ika ne, alladhi ja'ani bi Hira, wanda ya zo mini wannan kogon Hira din, jalisan ala kursi baina sama'i wal ard, yana zaune tsakanin kujerarsa tsakanin sammai da ƙasai. Faji'tu ai sai manzo Allah sai yake cewa fa ju'istu, sai na kama raurawa, ai fazi'tu, na dinga jin tsoro, minhu ru'ban hatta hawaitu ila al-ard. Manzo Allah sai ya ce har na faɗi ƙasa. Fa ataitu Khadija, sai na dawo wajen Khadija radiyallahu anha. Fa qultu zammiluni zammiluni, ce lulluɓe ni lulluɓe ni, dathiruni dathiruni, wa sabbu alayya ma'an baridan, ce ku zuba mu ruwan sanyi, ku zuba mu ruwa mai sanyi. Qala fadathiruni wa sabbu alayya ma'an baridan. Aka saukan mai, aka zuba mai ruwa mai sanyi, aka lulluɓe shi, aka ba shi kariya. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka: ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur. Yace wannan zuwa na biyu ne Allah ta'ala sauka mashi da wannan ayoyi. Aka ce ya kai mai cewa lulluɓe shi, tashi ka yi gargaɗi, kuma ka girmama Ubangijinka, ka tsalkake tufafinka, ka kaurace ma dukkanin kuma shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a wannan marhala din. To wannan shine wa zalika qabla an tufrada as-sala, kafin a farlanta sallah akai wannan. Summa humiya al-wahya ba'd wa tatabba, sannan aka dinga yin wahayi ya ci gaba da zuwa. To akwai fa'idodi guda biyu da za mu sake fahimta a nan a cikin wannan aya din, shine mabda a risala, farkon annabtaka da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tashtamilu ala naw'ain min taklif, akwai abubuwa guda biyu za mu sake fahimta. Annahu al-awwal na taklifi shine taklifu sallallahu alaihi wasallam bil iblagh wa tahdhir. An ɗaura ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isar da manzanci kuma ya tsoratar da mutane kan saba ma Allah, inda Allah ta'ala ce mashi qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi. Sannan nau'i na biyu kuma taklifu sallallahu alaihi wasallam bi tatbiq awamirillah. Anan kuma an wajabta mai ya kula da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ala zati, shi a kankin kansa. Wa zalika fi baqiyat ayat, Shine a sauran ayoyi da Allah ta'ala ce wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Anan ya kamata mu tsaya, sai mu tashi akan aqsamul wahyi a cikin dai al'ahadil makki insha Allah ta'ala da muka karanta. Mun ci akwai abubuwa guda 10, to mun karanta wasu daga ciki, za mu tashi kuma akan aqsamul wahyi insha Allah ta'ala. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.